Auzu billahi samiul alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirye-shiryenmu daga nan Al'umma TV kamar yadda aka saba. Sunana Nafi'u Aliyu Gusau, ni zan jagoranci wannan shiri. Kamar yadda aka sani dai, wannan shiri shiri ne da muka ma suna Romon Dimokuraɗiyya. Romon Dimokuraɗiyya shiri ne da kan tattauna game da abin da ya shahi ci gaba ko alfanu da siyasa ta kawo a cikin wannan ƙasa daga lokacin da aka fara mulkin siyasa a Najeriya. Kamar yadda dai muka sani, koyaushe mukan gayyato ko kuma zaƙulo wasu ɗaya daga cikin waɗanda suka san inda wasu shugabanni suka kwana ko kuma inda suka sa kai domin ganin wato waɗanda suka jagoranta sun samu biyan bukatunsu na zaɓensu a matsayin jagorori. A daidai wannan lokaci ko wannan rana muna tare da baƙonmu wanda za mu tattauna da shi game da abin da ya shahi ci gaba da Honorable Aminu Sanin Jaji ya kawo ma yankin shi ko kuma constituency shi a turance na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Kuma ga mutane da babban baƙonmu, za ku ji sunan shi daga bakin shi. Honorable, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri da kuma fatan ka bayyana masu kallo sunanka su ji da matsayinka ga kuma tahiyar Honorable Aminu Sanin Jaji.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko suna na Halliru Umar Dan Galadiman Birnin Magaji, iyan Birnin Magaji. Kuma ina ɗaya daga cikin aminai na shi Honorable Aminu Sanin Jaji tun fara shigo shi siyasa har ya zuwa yau.
Masha Allah. To, da yake mun yi matashiyar wannan zance akan wane ne kai da kuma matsayinka ga shi Honorable Aminu Sanin Jaji. To, masu kallo za su so su san wane ne Aminu Sanin Jaji.
To, Honorable Aminu Sanin Jaji dai, kamar yadda kowa ya sani, an haife shi ne a garin Birnin Magaji, kuma ya yi karatunsa na primary school a garin Birnin Magaji, inda ya zarce Government Secondary School Ƙauran Namoda. A nan ya yi karatun shi na secondary school. Bayan haka kuma ya je makarantar koyon aikin ingozoma da ke Gwadabawa. Daga nan ya dawo ya fara aiki a Birnin Magaji, kuma yana nan yana aiki a Birnin Magaji. Cikin ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar koma ya ƙara karatu, inda ya zarce zuwa Bauchi, inda a can ne ya samu digiri nashi ta fannin lafiya. Bayan ya dawo, cikin ikon Allah, sai Allah ya sa shi a cikin harkar siyasa bayan ya kammala karatunsa. Bayan ya kammala karatunsa. A 2011, lokacin da tsohon gwamna Mahmuda Aliyu Shinkafi ya ja al'umma aka shiga PDP, Honorable Aminu Sanin Jaji tare da ɗan Madamin Birnin Magaji suna ɗaya cikin waɗanda aka yi one time da su a wannan lokaci. A wannan lokaci ne shi Honorable Aminu Sanin Jaji aka ba shi matsayin ciyaman na fati na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji.
Shugaban jam'iyya.
Shugaban jam'iyya kenan.
Na jam'iyyar PDP ko kuma ANPP.
ANPP. A wannan lokaci tana ANPP. Zuwa zuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi zaɓe a 2011, sai Allah ya ba shi His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar nasara, ya kasance gwamnan jihar Zamfara. Ana zuwa, ana zuwa, shi al'amari na Allah. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka tsayar da shi a takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji.
Shugaban ƙaramar hukuma.
Shugaban ƙaramar hukuma. To, ya kasance shugaban ƙaramar hukuma farko wanda al'umma kuma sun ji daɗin kasance shi a wannan shugabanci da ya yi. Akan wannan ci gaba da aka samu shine al'umma suka ce to suna son ya ƙara ɗagawa domin ya wakilci su a tarayyar Najeriya.
Shi a musabbabin kuma tahiyar shi rep. Bayan ya je ya yi wannan takara kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi sa'a, Allah ya ba shi nasara. Ko da ya je a cikin majalisa, Allah ya haɗa shi da gwarazan mutane waɗanda suka san abin da ake ce ma siyasa, kuma waɗanda na san mutuncin al'umma, a inda ya zamo shugaban asiri na majalisa. Yana ɗaya cikin kwamitin asiri da tsaro na majalisa tarayyar Najeriya. A nan ne ya samu duk wani ci gaba wanda ya kawo ma wannan yanki namu na birnin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji.
Na'am. To masu kallo, kun dai ji wane ne Honorable Aminu Sani Jaji. A cikin bayananka, Honorable, ka bayyana cewa ya kawo wato ci gaba ko kuma ya samu nasara daga wani mataki zuwa wani mataki, daga ainihin matakin ciyaman na fati, Allah ya kai shi ga zama ciyaman na ƙaramar hukuma. Ban sani ba ko za ka iya faɗa mana wani wato romo ko kuma wato ci gaba da ya kawo ma wannan yanki a daidai wannan lokaci da aka ga cancanta ta na zaman shi shugaban ƙaramar hukuma.
Eh, ma al'ummar garin Birnin Magaji a wannan lokaci muna cikin wahalar wutar lantarki. Yana zuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, ya sa aka gyara wutar lantarki, kuma ya ɗauke ma al'umma biyan wutar lantarki garin Birnin Magaji baki ɗaya. Duk wata cikin asusun ƙaramar hukuma yake ɗebewa ana biyan NEPA, iyakar ka sha NEPA, ba ruwanka da a zo yankan bil, har ya ƙare mulkinsa. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara jan al'umma suka ji daɗin mulkin Honorable Aminu Sanin Jaji, da kuma in ka zo ƙofa ta buɗe take. Ko kai wane ka zo za ka faɗa ka tai ka gan shi, abin da ya kai ka ku tattauna tsakanin ka da shi. Wannan shi ya ƙara sa al'umma suka suna da shauƙi da shi, suna ra'ayinsa, suna da ra'ayin su bi duk inda ya bi.
To bayan ya kammala kujerar wato shugaban ƙaramar hukuma, sai Allah ya ɗaga darajar shi zuwa ɗan majalisa wanda ya wakilci wato Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, ko kuma Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Kuma a cikin wannan tahiya Allah ya ƙaddare shi da wato zama ɗaya daga cikin waɗanda sun ka nemi kujerar zama gwamnan jihar Zamfara. Menene kaka tunanin ya ja hankalin shi na ganin ya kamata ya zama shugaban ko kuma wato gwamnan jihar Zamfara?
To, shi al'amari an ka ce ga harkar siyasa, abin da aka so mutum jajirtacce. Na tabbatar da Aminu Sani Jaji mutum ne wanda a jarumi, wanda a koda yaushe abin da a zuciyar shi ya za a iya kama mutane ci gaba, ya za a iya kawo ma al'umma abubuwan da za su gani a san cewa eh, lalle an samu roman demokaradiyya. Ni ina ganin yana son ya kawo canji ne ga harkar tsarin mulkin jihar Zamfara, wanda yake ni shi ne na ganin ya ja ra'ayinsa na ya tsaya a ce yau ga matashi ɗan siyasa kuma mai kishi, wanda al'umma sun gani, sun san abubuwan da ya kawo. To yana ɗaya cikin kuma abin da ya sa al'umma sun goya mai baya.
Musamman shi wato tarihin cewa wani shugaba ya ɗauke ma talakawa ne kuɗin nan masu zahi na biyan NEPA. Ka san talaka cikin in ka tambaye shi cikin abubuwan da ka mai zahi ga wata shine a tambaye shi kuɗin NEPA. To duk wanda aka ce ya ɗauke ma talakawa ne zahin kuɗin NEPA, to zai ga kamar an gincira ma inda zai samu sassauci. To kuma gashi Allah ya kai shi ya je ya zama ɗan majalisar tarayya karo na farko, ya zo ya nemi takarar gwamna. To yanzu ga ya sake komawa wato karo na biyu a matsayin ɗan majalisar tarayya. Kana iya kawo mana ci gaba da ya kawo tsakanin Birnin Magaji da Ƙauran Namoda daga lokacin da ya zama ɗan majalisa na farko kawo lokacin da ya sa aka sake zaɓe ne don komawa yanzu karo na biyu?
Alhamdulillahi, lokacin da Honorable Aminu Sani Jaji ya je a majalisar tarayyar Najeriya, al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji sun shaidi Romon demokaradiyya sosai. Kasancewa ba shine na farko da ya fara zuwa ba, ina ganin ya kasance kawai mutum na uku ko na huɗu wanda ya wakilci wannan al'umma ta Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Mutane sun ga cigaba. Na farko, cigaban da aka samu ɓangaren wuta, waɗance wuta mai aiki da sola, ya kawo ta, ya sa Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, wanda ke ba titin da ba a sa ba cikin garin Birnin Magaji da Ƙauran Namoda. Yana ɗaya daga cikin project ne da ya kawo na farko wanda ya kawo ma al'umma Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Sannan ya yi introducing ɗin scholarship ga ɗalibai, wanda ke an yi magana scholarship.
To an san an ɗauke ma
An ɗauke ma uwaye nauyi. Bayan harkar scholarship, ya kawo program na Jaji Care. In ba ka da lafiya, za ka je a baka magani kyauta. Bayan wannan, akwai ayyuka na cikin ramu da magudanayyan ruwa da dai wasu ayyuka waɗanda suke na project, waɗanda idan aka kawo mashi su, to zai sa su cikin ƙudurorin shi, kuma insha Allah a zo a biya, a samu biyan buƙata.
Tsakanin Birnin Magaji.
Birnin Magaji, irin Kurya na san an yi, da cikin garin Ƙauran Namoda, da wani ƙauye da ake ce masha Musallan can a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji. Wannan yana ɗaya cikin abubuwan da mutane na gani kuma a koda yaushe suka shauƙin su ga cewa Aminu Sani ya ci gaba da wakiltar su.
Na, to, Honorable, da yake duk ɗan siyasa akan same shi yakan ba da gudunmawa gehen addini ko kuma wato gehen masallatai da wato islamiyoyi. To shi ya ba da gudunmawa ta nan gehen ko wani ƙoƙari kaka tuka?
Alhamdulillahi, ɓangaren masallatai, bari in fara daga da gudunmuwa da ya fara bayarwa ɓangaren masallatai, makarantun na islamiyoyi. Akwai lokacin da ya kira mu, aka zo aka zauna tsakanin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Muka same shi, aka zauna, aka yi kwamiti na masallatai da makarantun islamiyoyi. Ina ganin tsakanin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, da wuya ka samu garin da za a ce bai amfana da kwano, siminti, silin, ƙohohi, tagogi ba. Dan a wannan lokaci ya ware kuɗi sun naira miliyan 80 wanda aka zo aka yi da gyaran borehole borehole. An zo an yi program ɗin nan, Ƙauran Namoda ta raba nata, Birnin Magaji kuma mun raba namu. Sai ina ganin da wuya ka ga gari wanda za a ci bai amfana da wa'annan kaya da aka raba ba. Bayan haka, mu garin Birnin Magaji sha kundum ne, babu abin da za mu ci sai dai mu ci Allah ya saka mashi da alkhairi. Ƙudurorin da a gare shi, Allah shi biya masa. Domin masallacinmu na ɗaya na Juma'a a garin Birnin Magaji, an zo an rusa shi, wa'anda an makwabtanmu, makwabtan masallaci, ya tada su, ya gina masu gidaje. Wajen gida 17 aka gina, aka yi relocating ɗin waɗannan mutane, aka tada su daga nan, aka je aka canza musu wurin zama. Bayan an canza musu wurin zama, ina ganin wannan aiki da an kai, an kashe kuɗi sun yi naira miliyan 30. Aka dawo aka ci gaba da aikin masallacin na yanzu ina mai tabbatar ma za a fara raftan masallaci, abinda aka kasa ga wurin ne ya yi ƙarfi miliyan 200. Ga a cikin garin Birnin, a stage ɗin da ake yanzu, wanda yake cikin aljihunsa ya ka ɗebo kuɗin nan yana wannan aiki domin
A duk a cikin garin Tun kahin a zaɓe shi?
Bayan tun kahin a zaɓe shi.
Karo na biyu.
Karo na biyu ya ɗauki wannan aiki yana yi.
Lokacin baya bisa kowace kujera.
Baya bisa kowace kujera. Ya ɗauki wannan ragama aiki kuma yana nan yana yin ta ila yanzu. Ta fannin islamiyoyi, akwai islamiyya ta garin Birnin Magaji, ita kanta ya an kasa mata kuɗi sun yi miliyan 10. Akwai islamiyya a Nasarawa Godel, akwai su dai kai ba waɗanda za a kace a Ƙauran Namoda da Birnin Magaji wanda ba a yi ma aiki ba na islamiyoyi da masallacin Juma'a, wanda shi ke na san da wannan abu har ya tsallaka ma ya zuwa ƙananan hukumomi wanda ba yanke shi ba, irin Kadanya wanda yake tana ƙarƙashin Zurmi Local Government. Bayan haka, sanin ka ne, Ya zo a Tsafe, ya ba da irin wannan makamanciyar gudunmawa ga masallacin Tsafe ta naira miliyan 12. Haka a Ƙauren Namoda, ya zo a masallaci na ɗaya a garin Ƙauren Namoda, inda ya ba su gudunmawar naira miliyan 30. To wannan su ne gudunmawoyin da zan ce yana bawa a gehen Addini, wanda na san an yi tare da ni insha Allah.
Yana bada addini. To idan aka yi magana wato addini, akan kalli matsaloli na matasa da kuma matsaloli na mata. Me kaka iya tunawa lokacin da ya yi karon shi na farko zuwa yanzu da aka sake zaɓen shi? Wani hoɓɓasa ya yi don gina rayuwar matasa da mata?
To alhamdulillahi, lokacin da ya hau a karo na ɗaya, ya zo da tsari na ba mata tallafi na keken ɗinki, injinonin niƙa da jari. Su kuma matasa, abu na farko wanda za a ce babban abun da ya masu, za ka samu yaro ya ƙare makaranta, ba shi da aiki. To lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi dama zuwa wannan wuri, ya samu hulɗewa da mutane, inda ya samu dama ta sa yaran mu guraben ayyuka na gwamnatin tarayya. Kawo yanzu insha Allah, tsakanin Ƙauren Namoda da Birnin Magaji ba mu rasa matashi 100, ko za su kasa ma 100 kaɗan, wanda ya samu guraben aiki a gwamnatin tarayya. Kawo an kai magana aiki, to an gama komai.
aiki
Sannan akwai matasan da aka ba irin masussuka da motoci domin su zanga yin aikin suhuri, su samu dogaro da kansu, waɗanda aka ganin cewa ko su ba su yi karatun ba, to ta wannan fannin ne aka ganin cewa ana iya taimaka musu. Wasu kuma a taimaka musu da jari, wanda shi kwanan nan ma ne yanzu kwana-kwanan nan ma ƙara wani tallafi da yake bakawa. Kasancewa shi mutum mai son ci gaba, mai son ci gaban al'ummarsa, duk lokacin da lokacin ba da zakka ya kama, dungurungum ya kwashe keta ya kawo ta yankinmu Ƙauren Namoda da Birnin Magaji.
Wanda su suke da haƙƙi a basu.
Nan suke da haƙƙi a raba ma al'umma, wanda shike ba kusan shekara 4 yana wannan abu yanzu, ba shekarar da aka yanke. A bana ma ya kawo makamancin wannan zakka, mun raba ma al'umma ita, kuɗi ne wanda ya zama sun fi ƙarfin miliyan 50. Kuma an raba ma al'umma, al'umma sun amfana, da 'yan kasuwa marasa ƙarfi, kowa dai gwargwado wanda Allah ya tsaga da rabonsa. Amma shi ai kaga ba abin da ya kai ci gaba irin wannan. Ka tuna da al'ummarka, zakkarka ka ɗauke ta ka kawo ta gida ka ce ba a ba al'umma. To waɗannan shine abubuwa na ci gaba wanda ya yi ga matasanmu, ga dattibanmu da sauran al'ummar mulkin
Ayyukan dai da ba za a mance da su
ya wanda ba za a mance da su ba insha Allah.
Na to masu kallon mu, kuna da ji mu tare da babban bakonmu a game da abin da ya shahi Honorable Aminu Sanin Jaji. An ce babban magana in ta taso akan nisa kamun a yi ta. Gashi ana ta wato kai komo game da abin da ya shahi jagorancin majalisa a Najeriya, kuma shi Honorable Aminu Sanin Jaji suna ne yana cikin wa'anda aka kallo gaba-gaba wurin neman wannan kujera. Menene a tunaninka ya yi wanda yaka kallon ya kamata a ce shi ya jagoranci ita wannan majalisa, wanda sunan shekari cikin waɗanda ka neman ta a cikin mutum biyar da aka kallo a Najeriya, ga ya sunan shi yana ciki, kuma ga shi shi ɗaya ne wanda ya fito daga jihar Zamfara wanda ya kan neman wannan kujera, ko Zamfara, Sokoto, Kebbi? Kuma mahi yawanci wanda ka neman wannan kujera suna ganin misali sun je majalisa sun taka wata rawar gani, ko kuma a Najeriya sun yi wani ƙoƙari, ko kuma a cikin ita jam'iyyar su sun ba da wata gudunmuwa da suka ganin sun cancanta a ba su wata dama domin sake wato zuwa da wani roman demokaradiyya.
To, kasancewa Honorable Aminu Sanin Jaji ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda na je su a Suka zauna majalisa, ya wakilci a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da Ƙaura. Ya kasance mutum mai experience, yana da, ni zan faɗi da Hausa ga experience, yana da makwarewa ko in ce da sanin makaman aiki. Sannan mutum ne jajirtacce, yana ganin a ko'ina yana iya shiga domin ya anso mutane haƙƙinsu. Kuma a duk inda aka sa shi aka ce ga amana an ba Aminu Sanin Jaji, to insha Allah mutane za su yi sambarka da ganin cewa Aminu Sani ya shiga wannan wuri. Yana ganin kasancewa ƙwarewar shi da ya zauna majalisar nan, ya ga yadda aka yi, ya san da cewa in ya je to akwai abubuwa waɗanda zai kawo na cigaba ga Najeriya baki ɗaya, ba jihar Zamfara kaɗai ba. To na ɗaya cikin na ganin abubuwan da na bashi ƙwarin gwiwa na cewa ya nemi wannan kujera, kasance shi ɗaya daga cikin waɗanda na ba da goyon baya ko suka kawo ma jam'iyyar APC tasiri a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Dan yanzu Aminu Sani ya wuce a ce Zamfara, sai dai a ce tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ina ganin shi ne abubuwan da na kawo mashi
suka ba shi
yawa, suka ba shi ƙwarin gwiwa cewa a yi hito ya nemi wannan kujera domin ya kawo mutanen Najeriya ci gaba da mutanen Zamfara baki ɗaya.
To, da yake akwai wato ƙungiyoyi da na san wato an yi domin taimakawa ita jam'iyyar APC ta ƙarƙashin shi. Ba ka ganin waɗannan ƙungiyoyin ƙoƙarin da suka ta yi kilan dama saboda wanga manufa ce da aka shi na tunanin ya zo ya nemi shugabancin ita majalisa idan Allah ya bashi nasara ya ci zaɓe kamar yadda ya ci zaɓe yanzu? In ba zan mance ba, akwai ƙungiyar Baba for All, wanda yake shi ne jagoran wannan ƙungiyar. Ƙungiyar ta ƙarƙashin take, kuma na ga ta yi yawo Najeriya, ta ba da tallafi kashi-kashi, kuma da wasu ƙungiyoyi waɗanda na san suna aiki ƙarƙashin shi. Baka tunanin ƙilan tun kamin yanzu wannan shine tsarin nashi, shi yasa ya son ya zama duk wani ɗan Najeriya ya san da zama ne?
To ai shi al'amarin harkar Baba for All, ina ganin tun lokacin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari a suka zo suka zauna, aka ba shi ɗaiɗaikun mutane wanda ake hitacci ne a nan arewacin Najeriya, da suke mafi yawancinsu duk 'yan majalisa ne, sabin 'yan majalisa. Su suka zauna suka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta Baba for All, wadda shike ta amfani jama'an Najeriya baki ɗaya. In ka kula ga irin tallafin da ta bayar tun daga jihar Maiduguri wajen inda aka samu wannan IDPs, ta kai tallafi ba adadi da duk dai jihohin Najeriya, ba inda ba a ce su kai tallafi ba.
IDPs.
To ina ganin bayan zaton wannan ƙuduri ne nasu, amma kasancewa shi shugaban wannan ƙungiya, sannan su kuma shugabannin magoya bayan shi, ko in ce wanda ke mara mashi baya akan wannan tafiya ta Baba for All, har ya zuwa yanzu inda ita Baba for All ita ce aka juya ta koma Baba for All in support of Tinubu, Matawalle and Jaji 2011, 2023, 2023, I mean. Ita ce aka juya aka ci gaba da ita, kuma ta ci gaba da kamfe da wayar da kan al'umma na cewa a zaɓe shi Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan takararmu baki ɗaya.
da kuma
Kuma Allah, cikin ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Bola Ahmed Tinubu Nasara na cin shugaban ƙasar Najeriya, wanda shike ina ganin Aminu Sani Jaji yana ɗaya daga cikin waɗanda na anshi result ɗin shi a Abuja ran da aka yi collation na zaɓe.
nasara.
Kuma yana ɗaya da cikin waɗanda ya gode ma, ya ce "Thank you, Jaji." To kaga alhamdulillahi, yana ɗaya da cikin abin da muke ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna ganin cewa insha Allahu muna ɗaya daga cikin wanda maganin muna da nasara kuma muna gaba-gaba wajen harkar neman wannan kujera ta majalisa ta shi Honorable Aminu Sani Jaji.
Wannan kujera ita ce, wannan shine wato karo na 10 da za a yi jagoranci shugabancin ita wannan majalisa a tarayyar Najeriya. Ba wane shawara ko kuma kake da ita matsayinka na wanda an majibinci ko makusanci ko masani game da abin da ya shahi wato shi Honorable Jaji, kiran ka ga ainihin 'yan majalisun da muke da su Najeriya domin ba shi goyon baya ko zaman shi shugabansu shi zai sa talaka ya samu romon mulkin dimokuraɗiyya kamar yadda kai ka san shi? To ƙilan za ka iya yin bayani cikakke wanda har su 'yan majalisun za su iya ganin cewa ya cancanta su taho, wanda ba ya goya mai baya ba, mai yiwuwa kiran ka zai sa su fahimci cewa yana da kyau su zo su goyi bayan shi.
Alhamdulillahi, kasancewa Aminu Sani wanda ya zauna a majalisa, 'yan majalisa da dama sun san wane ne Aminu Sani ta sashen hulɗa, amana da sauransu. Akwai mutane da dama waɗanda sun koma majalisa, waɗansu kuma ba su samu koma majalisa ba. Su waɗanda na koma sun san Aminu Sani Jaji, sun san halin shi da yadda nake cewa sun san amanarsa. Amma yanzu kiran da zan yi ai ga waɗanda a sabbi ne, wanda ke sabbi ne su, sabbin zuwa ne su a majalisa. Duk da yake ko suna sabbi, a ba sabbi ba ne ga sanin halayya da zamantakewa na shi Aminu Sani Jaji. Dan na tabbatar da ko kasancewa zuwan su ne yanzu na farin, akwai waɗansu waɗanda suna hulɗewa tun kafin ma a je majalisar. To kiran da zan yi a gare su ƙara jaddadawa ne. Sanin Aminu mutum mai amana, mai mutunci, wanda yake duk amana nan ita ce muke tare da shi ya zuwa yanzu. Mun yi tare tun muna ƙanana. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an girma bai yashe mu ba. Saboda haka Aminu mutum ne mai amana, mai riƙe tare. Ina kira da sauran 'yan majalisu da su ba shi goyon baya har Allah subhanahu wa ta'ala ya ga cewa ya samu wannan kujera ta shugaban majalisar tarayya ta Najeriya. Ina kira da su ba shi goyon baya. Ina fatan insha Allahu idan ya samu nasara mutane ba za a yi da na sani ba. Insha Allahu za a yi majalisa wadda wataƙila za a ce ba a taɓa irin ta ba. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace, Allah ya bashi wannan nasara, shi muke fata.
Masha Allah. To masu kallon mu, kuna dai jin wannan shiri daga bakin mai girma Ɗan Galadima, wanda yake Ɗan Galadima masani ne game da abin da ya shahi tahiyar Aminu Sanin Jaji. A daidai wannan lokaci kuma za mu so mu ji wato shi Ɗan Galadima wani kira ko shawara gare shi ga al'ummar Najeriya idan Allah ya ƙaddari zaman Aminu Sanin Jaji a matsayin shugaban majalisar tarayya, da kuma shawarwarin da yaka tunanin 'yan Najeriya za su iya badawa domin wato shi Aminu Sani Jaji kunnuwan shi buɗe suke domin ya ji inda ƙorafi yake ya ba da tashi gudunmawa.
To, shawarwari da zan bayar shi dai na farko ba abin da ya addu'a. Idan Allah ya ba shi wannan kujera, to mutane su taya shi da addu'a. Na cewa Allah ya ba shi nasara, Allah ya ba shi ikon kawo abubuwa na ci gaba wanda ba za a manta da su ba, kamar irin yadda su Sardauna na wuce, ga suna har yanzu da aka yi magana Sardauna, ba ka san Sardauna ba, amma ka san sunan shi saboda amfanin da ya ma al'umma, amfanin da ya ma Najeriya, wanda yake ina ganin ba za a manta da shi ba har tashin duniya. Ina fatan mutane za su taya Aminu Sani da addu'a, kasancewa shi duk mutum ajizi ne. Amma muna fatar idan Allah ya ba shi wannan kujera, Allah ya ba shi ikon yin adalci tare da kawo abubuwa na ci gaba ga tarayyar Najeriya baki ɗaya. Sannan kamar yadda ka ce, mutane su dubi Aminu a matsayi ne mai amana, wanda duk abin da ya samu yana ruguwa ya kawo shi a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da Ƙauran Namoda. Ya ɗauki al'umma, haka duk inda aka je aka ce Aminu Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, mutane jira ɗaya suka ji an faɗi sunan shi. Ko da za a zaɓen nan, Kwata-kwata mutane inda suka hiba da ƙarfi dai Aminu dai. Wasu in muka haɗu da su, abin suka cewa, ina a ce Aminu Sani mu yankin mu yake. Yan cikin Zamfara, amma waɗanda ba yan sashen Ƙauran Namoda da Birnin Magaji ba. Muna wani ma baka san shi ba, za ka haɗu da shi. Saka ji ya ce, a wai ina a ce Aminu Sani yanki ne nake in je in jefa mai ƙuri'a. Saboda irin takalihu da yake da jama'a, ya tafi amma bai manta da al'ummar shi ba. To ina fatar ko yanzu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ikon riƙon shugaban wannan majalisa, to na tabbatar da al'ummar Najeriya za su ji daɗi, kuma za a yi murna, za a tabbatar da cewa a Aminu lalle Aminu ne mai amana, Aminu ne mai mutunci, wanda ya kawo cigaba ga al'umma.
Masha Allah. To masu kallon mu, mun kwararo tahiya, gashi kuma lokaci ya yi mana halin nashi. Kuma ɗan Galadima na da sauran bayanai ko kuma maganganun da ya kamata wato ya shigar domin kusan menene roman mulkin demokaradiyya ta hannun Honorable Aminu Sanin Jaji. To amma dai za mu sake gayyato shi lokaci na gaba domin ci gaba da wannan shiri na roman demokaradiyya. A madadin shugaban wannan gida, Malam Bashir Sanda Gusau, da ni da na gabatar, Nafi'u Aliyu, da kuma abokan aikinmu da muka aiki tare da su, muna muku fatan Allah ya sake haɗa mu da alheri.